Dama ce wadda take maimaituwa a shekara sau ɗaya. To idan wannan damar ta samu, idan har mutum Allah ya ja kwanansa ya halarci wannan wata mai alfarma, abu na farko sai ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan dama da Allah ta'ala ya bashi. To kuma yana daga cikin godiya ga Allah kiyaye dokokin Allah. Mutum ya tsaya ya azumci wannan wata, ya azumin nan yadda Allah yake so, yadda manzon Allah yake so. Tunda Allah madaukakin sarki shi da kansa ya ma canja tsarin yadda yake gudanar da wasu halittunsa. Ƙofofin aljanna duk za a buɗe su, kaga wannan canji ne aka samu. Ƙofofin wuta gaba ɗaya za a kulle su, kaga wannan canji ne aka samu. Allah zai sa a daure kangararru daga jikin shaidan, kun ga wannan canji ne aka samu. To abin da ake so a karantar da mu, Allah ya buɗe ƙofofi, Allah ya buɗe damammaki. Saboda haka ya kai musulmi, kai ma ka canja. Ka canja halinka da tunaninka da maganganunka da halayenka. To lallai abin takaici ne mutum ya wuni da azumi da kishirwa da yunwa, amma a ce bai samu ladar azumi ba. To gaskiya babu hatsarin da yafi wannan, wannan abin tsoro ne ƙwarai da gaske. To daga cikin kurakurai da ake yi shine cin naman mutum. Cin naman mutum ko da azumi ko ba azumi babban zunubi, kabira ce. Allah ta'ala ya haramta a cikin Alkur'ani, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a cikin hadisai da dama. Cin naman mutum yana da hatsari. Cin naman mutum shine mutum ka faɗi abin da baya so a kansa a bayan idonsa. To gaskiya in ka duba hirarrakin mafi yawa suna gudana ne dangane da abin da ya shafi giba. Saboda haka in har muna so Allah madaukakin sarki ba mu cikakkiyar ladar wannan azumin da za mu yi, to wajibi ne mu tsare harsunanmu daga giba. Baicin tsawatawa da ta zo akan hatsarin giba, wato wani sha'anin abin da malamai suke faɗa shine, wato lokaci mai alfarma ba daidai yake da lokacin da ke ba mai alfarma ba. Ma'ana yin zunubi a guri mai alfarma, a zamani mai alfarma, hatsarinsa ya fi yin zunubi a gurin da ke bai da alfarma ko zamanin da bai da alfarma. Watan azumi wata ne mai alfarma, saboda haka yin zunubi a cikin watan Ramadan ba daidai yake da zunubin da mutum zai yi a wajen watan Ramadan ba. Kamar yadda yake yin zunubi a garin Makka, Madina, ba daidai yake da zunubin da mutum zai yi a garinsu ko a wani guri ba. To abu da ya kamata mu fahimta kenan, girmama zamanin, girmama lokacin abu ne muhimmi. To ta yaya za ka girmama wannan lokacin? Ya zamanto ka tsare harshenka. Sannan abu na biyu, domin azuminka ya tsira. Duk mutumin da yake baya tsare harshensa, ya ci naman wannan, ya ci naman wancan, to lalle babu shakka azuminsa ba zai tsira ba. Kuma mutum ya tuna wato irin girman zunubin da zai gamu da shi, girman zunubin da zai, hatsarin da zai gamu da shi. Babu shakka gobe kiyama akwai zunubi, domin cin naman mutum shiga hakkin mutum ne. Akwai laifin da mutum ya yi wa Allah, sanda kuma ya shiga hakkin wani. Ka zo na ka zubar da mutuncin wani, ka ci namansa, gobe kiyama za ku tsaya ku yi shari'a da shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. In ba shi ne ya yafe maka ba, to Allah sai ya karɓi hakkinsa ya bashi. Kuma gobe kiyama ba da naira ake biya ba, ba da dala ake biya ba. Gobe kiyama idan ka cuci wani, ka shiga hakkinsa, ka keta huruminsa, to ladar ka za a ɗauka a bashi. Ladan azuminka, ladar sallanka, ladan ƙiyamun laili, kyawawan ayyuka da kai, sai a ɗauki wani kaso na ladar ka a bashi. To idan waɗanda ka shiga hakkin suna da yawa, za a ɗauki ladar ka gaba ɗaya a basu. In ya zamana akwai waɗanda ba samu hakkinsu ba, sai a ɗauki zunubansu a labta maka. Ka wannan babban hatsari ne. Mutum yana azumi don ya ƙara kansa lada, amma kuma a daidai wani lokacin kuma ya ƙara wa kansa zunubi, to babu abin da ya kai ga wannan hatsari. Dole mu kiyaye wannan din. Daga cikin abin da zai taimaka mana gaskiya wajen kaucewa wannan babban zunubi, wannan babban hatsari, bayan mun tuna girman wannan wata, wata ne mai alfarma, bayan mun tuna ayoyi da hadisi da suke tsawatawa akan wannan, bayan mun tuna irin hatsarin da mutum, yanayi mai ban tsoro da mutum zai samu kansa gobe kiyama, sai mutum kuma ya shagaltar da harshensa. Domin kamar yadda malamai suke cewa, "Nafsuka in lam tashghalha bil haqqi shaghalatka bil batil."
Wato in baka shagaltar da kanka da aikin alkhairi ba, to zaka shagaltu da aikin banza. Kamar da ake cewa a harshen Hausa, wanda ya ƙi sharan masallaci zai yi sharan kasuwa. Saboda haka shi dan adam baya da za a yi zo na baya wani abu. To menene alternative? An hana ka giba, me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka shine akwai ababen da Allah ya shar'anta maka, abubuwan da Allah ya sa ka, idan ka yi su za ka samu lada. Babba daga cikin karatun Alkur'ani. Dama watan azumi watan ne Alkur'ani, shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To mutum ya shagala da karatun Alkur'ani safi da yamma da daddare. A cikin magabata akwai waɗanda suke idan watan azumi ya shigo suna ma bar karantar da ilimi, za su shagala da ambaton Allah da zikiri da karatun Alkur'ani da sauransu. To karatun Alkur'ani muhimmi ne a wannan wata. Sannan kuma lizimtan zikiri. Shi karatun Qur'ani za ka yi a gidanka ko masallaci da sauransu, amma zikiri ko ina za ka yi, kana tafiya a mota, kana tafiya a cikin jama'a, motan kasuwa, kana zaune a ofis, kana zaune a shago. To a shagala da zikiri, istighfari, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba zai baka damar, zai hana ka shiga cikin abin da Allah haramta, shiga cikin cin naman mutane. Domin zai wahala mutum a ce bai shiga cikin jama'a ba. To in ka shiga cikin jama'a, to mai kun kai tarayya da su wajen hira, sai ka shagala da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba zai hana kawa kana zaune cikin jama'a, kana ofis, kana aiki, kana istighfari, ko kana zaune a shago kafin kwastoma yanzu ku fara ciniki, kana istighfari, kana zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutum ya karanta shiga cikin jama'a gwargwadon hali, gwargwadon hali. A unguwa misali yanzu ba aiki zaka je ba, ba kasuwa zaka je ba, to kana da majalisa. Watan azumi ya shigo, in zaka iya ka daina zuwa wannan majalisar nan. Iyaka ka je ka zauna minti 5, 6 a dan gaisa da ƴan uwa da abokai, sannan ka koma gidanka. Ka ci gaba da karatu Alkur'ani, sallan nafila, yawaita zikiri da sauransu. Domin shiga cikin jama'a to yana da hatsari. Na farko, in ma wani ya kawo kai ka fara cin naman wani, ko wani ya fara cin naman wani, ka yi tarayya da shi, ka taimaka masa, ko kuma wani ya ci naman wani, kana ji, ka yi shiru, ka ji daɗin wannan, ko kuma ka taya shi, ko ka yi shiru ba za ka hana shi ba. Alai hali, ko idan baka yi ba wani zai ci naman wani, kana zaune a gurin kuma baka yi inkari ba. A magabata da suka fahimci girman watan azumi, da suka fahimci azumi ba kawai shine barin ci da sha ba, azumi ya shafi abubuwa da yawa na tsare kanka, tsare mutuncinka, tsare harshenka, tsare idonka. Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance shi da almajiransa idan watan azumi ya shigo, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya kawo cikin Al-Musannaf, ya kasance shi da almajiransa watan azumi ya shigo sai su lizimci masallaci. Ba lokacin itikafi ba, domin wannan itikafi lizimtar masallaci saboda bauta Allah, wannan lokacinsa daban, galibi goman ƙarshe ake yi. Amma su idan da zarar watan azumi ya shigo, tun daga farkon azumi sai su lizimci masallaci inda ba hayaniya, ba mutane, su shagala da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shi ma zai taimaka mana karanta shiga cikin jama'a. Mutum ya ci cewa shi yana da majalisa, dole sai ya je majalisa. To wannan, to a cikin watanni 11 idan ka yi wannan watan na fa wata ne na musamman. To sha sa ma Allah ta'ala wato yake buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya. Allah ta'ala zai sa a kulle ƙofofin wuta gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaure kangararru daga cikin shaidanu. To kun ga a nan, wato abin da ake so a karantar da mu, dole mu samu canji idan watan azumi ya shigo. Tunda Allah madaukakin sarki shi da kansa ya ma canja tsarin yadda yake gudanar da wasu halittunsa. Ƙofofin aljanna duk za a buɗe su, kaga wannan canji ne aka samu. Ƙofofin wuta gaba ɗaya za a kulle su, kaga wannan canji ne aka samu. Allah zai sa a ɗaure kangararru daga jikin shaidan, kun ga wannan canji ne aka samu. To abin da ake so a karantar da mu, Allah ya buɗe ƙofofi, Allah ya buɗe damammaki. Saboda haka ya kai musulmi, kai ma ka canja. Ka canja halinka da tunaninka da maganganunka da halayenka.